Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Imam ya tashi da mafarkin Ramla. Ko da ya tashi ya ringa tunawa da mafarkan Ramlan da ya dinga ciki har da wanda ta shigo gidan tana masa murmushi, inda ya kamo hannunta ya saka mata wani zobe mai matuƙar walwali, inda kawai sai ya gani ta ta ɓace. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Imam ya dinga kiran sunanta yana waiwaye har makoshinsa ya bushe, muryarsa ta dashe, to daga nan ya farka da matsananciyar ƙishirwa. A wannan kenan shine mafarkin Imam. Likitansa ya tuno da maganganun da suka yi lokacin da ya zo duba shi. Imam, me yake damunka? Dokto, yanayi ne dai kawai yake yi min wani iri. Likita ya sake kallonsa sosai, ya ce da shi, wani iri kamar yaya? Imam ya juya hannu alamun ƙoƙarin kwatantawa, sai kuma ya tsaya cak hannun da alamun gazawa. To ni ya zan ce ne ma dakta, ni fa ba inda yake min ciwo. Likita ya dariya ya ce, to ko dai ciwon so ke damun ka? Imam ya ji wace irin faduwar gaba, ciwon so dakta kamar ni? To ya kake son cewa Imam, ko daga ido aka kalle ka an san baka da lafiya, amma ka kasa kwatanta yadda kake ji. Gashi Alhaji ya damu sosai, shi yasa to ni ma yanzu yana kuma jira na na gama na faɗa masa irin ciwon da yake damun ka. Ko shi ya gaya min bai taɓa jinka a cikin irin halin da yake jinka yanzu ba. Ka ƙi kuma bani goyon bayan da zan gane me yake damun ka. Imam ya ce, Dakta, jikina ne babu ƙwari, gaba ɗaya yanayin wani iri nake jinsa, kamar mura na shirin kama ni. Jininsa kawai ya ɗauka ya rubuta masa magunguna, sai yanzu ne yake auna maganganun dokta, wai shine zuciyarsa ta kamu da son Ramla? Lalle idan so haka yake shiga, to fa ya yi wa rayuwarsa ganganci, domin bai ga ta yanda iyayensa za su amince ya auri Ramla ba, bare har ya cika mata alƙawarin da ya ɗaukar mata. Sai dai ma ya sake saka rayuwarta cikin fitina, ya zama dole ya kauce wannan so ɗin ko ma ta halin yaya. Ya faɗa a sarari yana sake shan ruwa, ya kwanta. Washe gari da sassafe da ya yi masa waya, ya ce ba zai sauka a Kano ba, jirginsa Abuja zai sauka, saboda haka lallai ya taho Katsinan kafin shi ya ƙaraso. Don haka ya soma shirya kayansa, dama sati 2 kenan da yin hutu, ya haɗa jakar kayansa ya jefa a boot. Yana rufewa yaro da ke kula da gidan ya ƙaraso yana cewa, mai gida, na hango ka ina ta sauri, na ga ka fito da jaka. Ya ce da shi, eh, ka san mun yi hutu shine zan je namu garin. Ya ce, yallaɓai, ai da ka gaya min da wuri, ni ma da na shiryo tawa jakar don in bi ka, in ba kai a garin ai babu wani labari. Ya yi dariya, kai dai Shamsu baka rabo da shiririta. Kamar an ce ya ɗaga ido ya hango ta tsaye a bakin gate ɗin gidansu, da alamu ita ma shi take kallo. Suna haɗa ido ta sauke murmushi, hannu ya ɗaga mata kawai ya shiga motarsa, ya kuma soma tafiya ba tare da ya sake duban ta ba, amma zuciyarsa kamar ta faso ta fito ta je inda take da kanta. A yanda ya ga tana masa murmushi, da alamun ma shi saboda shi ɗin ta tsaya a gurin. Shamsu na ta faman yi masa addu'o'in sauka lafiya, amma bai ma san yana yi ba bare ya amsa. Ya dai miƙa masa kuɗi ne kawai sannan ya ɗauki hanya har ya yi tafiya mai nisan gaske, amma yana yaƙi da zuciyarsa.
Kafin ya iya haƙura ya fasa, ya juya motarsa ya koma, sai dai zuciyarsa danne ta kawai yake yi, duk da ya sa waƙar da yake matuƙar so a wannan lokacin. Zuciyarsa bata bar janyo masa tunani kala-kala ba, har ma da ya manta da ya saka wata waƙa. Da taimakon Ubangiji ya isa Katsina lafiya. Yana yin fakin ma'aikatan gidansu suka iso don yi masa sannu da zuwa, da ɗaga musu hannu kawai yake yi ya nufa ɗakinsa. Gidan yana nan kamar yadda ya bar shi, sai ma ƙura da ko ina yi da gani sun ji daɗin ganinsa don ba su san da zuwansa ba. Ko Daddy ba sa shayin ya dawo ya ga ba su yi shara ba, kamar yadda suke shayin Imam. Suna sauraron jin irin faɗan da zai yi, sai dai ga mamakin su sai suka gama kamar bai gani ba. Isa da Sani ne masu alhakin shara da kula da shuke-shuken gidan. Furannin flowers nan dai duk gasu nan a ƙasa ko ina. A bushe da alama ba sa samun ban ruwa. Duk suka haɗa ido suna mamakin ganin har sun kai bakin ƙofar ɗakinsa bai ce musu komai ba. Yana shiga ɗakin shi kan shiga gado ya nufa yana ajiyar zuciya. Filo ya ɗauka ya doka akan fuskarsa. Bacci yake son ya gayyato amma ina ya ƙi zuwa. Ya ɗauki waya ya kira Isa ya ba shi kuɗi domin ya je wani restaurant ya siyo masa abin da zai sa a bakinsa. Ko yin wadda ya ba jinta yake ba, ba kuma ya sha'awar fita ɓangaren su mom saboda ya san ba maganin ta zai yi ba. Takaici in aiki kaɗai zai haɗu da shi. Wayar shi ce ta yi ƙara, yana ɗagawa ya ga Daddy ne ya ce, "Imam, ka iso kenan, ga motar ka nan, nima na shigo yanzu ina sama." Imam bai san da ya miƙe tsaye ba yana murna. Daddy ya fito daga wanka kenan yana ɗaure da towel. Imam na shigowa ya faɗa jikinsa, shi ma ya rungume shi. Har bai kula da ƙanwarsa Anisa da ke zaune tana duban laptop ɗin Daddy ba. Ita ma da sauri ta miƙe ta rungume Imam tana cewa, "I miss you too, yaya Imam." Sai kuma ta janye da sauri tana yi masa wani irin kallon. Ta ce da shi, "Me ya same ka haka ka rame sosai? Daddy, dube shi fa ka gani." Ta dubi Daddy cikin yanayin damuwa. "Ke ma bai gaya miki yayi rashin lafiya ba ko?" Ta sake ɓata fuska. "Tun yaushe haka, Daddy?" Imam ya damƙi hannunta ya ce, "I'm so sorry, autar mama. Ciwo ya kada ni, bana son ki ɗaga hankalinki kina karatunki shi yasa, amma na samu sauƙi." Anisa ke ta bashi labarin makaranta, ƙawayenta da sauran abubuwan da suka shafe ta har Daddy ya gama shiryawa ya zauna cikinsu suna hira gaba ɗaya. Duk ji yake hirar ma ta gundure shi, ya fi sha'awar zaman shi shi kaɗai, don haka bai jima bai koma ɗakinsa. A can ɓangaren Ramla kuwa ba ƙaramin mamaki ta yi ba lokacin da Imam ya shige motarsa, sai dai kuma bata tsawaita mamakin ba da ta tuna cewa wani uzurin mai ƙarfi ne ya sa shi ya fita daga sanyin safiya haka. Ta dai so a ce ko yaya ne sun ɗan yi magana domin akwai abin da take son faɗa masa. Haka ta yi wunin ranar tana ta zirga-zirga tsakanin bakin gate da cikin gida. Duk lokacin da ta buɗe bata gan shi ba, sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi, ta kuma kasa samun nutsuwar da take daidai da ita. A can wani ɓangaren kuwa, a cikin 'yan kwanakin nan Innar A'i na yawan mafarki da Laure, duk abin da take yi tunaninta na wajen. Sam hankalinta ya kasa kwanciya da zamanta a gidan mijinta, don haka yadda aka kawo mata kuɗinta na hayar gona ta soma shirin zuwa Rimaye, banda A'i babu wanda ta gaya wa za ta je, ita ɗin maganin yadda ta damu da maganar Laure da roƙonta akan su shirya su je su duba Lauren. A sauran gidan suka samu baban Laure, bayan sun gaisa ta tashi tana ƙoƙarin shiga ciki ya ce, "Abu, ai sai dai ki shiga ku gaisa da mutanen gidan, amma Laure bata nan, tana can birni." Jikinta yi wani irin sanyi ta ce, "Birni kuma wajen wa?" Ya ce da ita, "Wajen ƙanin Hayo." Ta ce da shi, "Amma dai malam, ko ba komai ai sai a sanar da ni, kaga da haka bata faru ba." Ya ce, "Haka ne gaskiya, amma tafiyar ce ta zo a gaggauce." Inar A'i ta so ta yi wata maganar amma sai ta haɗiye maganar da ta zo bakin nata, sannan suka shiga cikin gida. Sun gaisa da siyaha suke ce mata, ai malam gani yayi za ta ɗauko masa magana da biye-biyen maza, shi yasa ya tarkata ta ya kai ta birni. Abu ta ce da su, "Wai Lauran ce kuma ta koma bin maza?" Talatu ta ce, "Mamaki kike yi ne? Ai dama idan yarinya ta riƙa ta riƙe a gabanka to komai ma na iya faruwa. Bare Laure da ta raina mu take ganin ba mu isa da ita ba, bare mu faɗa mata ta ji." Ai da tun shigowarsu da ta ji an ce Laure ba ta nan, ta turo baki ta miƙe ta ce, "In naki taho mu tafi, kin dai san ai halin Laure tun a garinmu in ma me yin ce." Gaba ɗaya kuma suka haɗa baki, "Au, ke ma baki da kunyar?" Gudun magana ya sa innar A'i ta ce, Ku yi haƙuri, ke kuma Aisha shige mu tafi, tunda tsoma baki zaki dinga yi a maganar mutane, na kuma zuwa da ke gaba ai. Tana ji suna cewa sai kana da tarbiyya sannan zaka tarbiyyantar da wasu. A tsoron da suka tarar da malam ya ce, ki kwantar da hankalinki, na kai Laure wajen da nake ganin kwanciyar hankali. Zuciyarta na suya ta ce, to malam, a wajen ina take a birnin? Ya ɗan yi shiru, ki kwantar da hankalinki, ni kaina ban riƙe kwatancen inda take ba, amma na san suna gab da zuwa, kuma da zarar ta zo zan tura ta wajenki. Ta dai yi masa sallama ne kawai ta tafi jikinta a sanyaye. Tun lokacin da Ramla ta ga tafiyar Imam, hankalinta ya kasa kwanciya da cewar ba wani gagarumin abin ne ya faru da shi ba. Yanda ta gan shi fuskan nan tashi babu walwala, sannan bai bata wata kulawa ko ta magana ce duk sai ta ji hankalinta ya kasa kwanciya, musamman da ta ji yau har kwana 2 bata ji alamun dawowarsa ba. Haka kuma bata ga koda ƙyallin motarsa ba, shi yasa zuciyarta ta kasa hutawa da tunanin ko lafiya. Gashi babu wanda za ta iya tambaya a gidan, kuma bata taɓa tunanin ko da karɓar lambar wayarsa ba, bare ta yi karan banan aron waya ta kira shi. Yanda zuciyarta ta matsa mata da tunanin abin ya zama har gangar jikinta ta zamo tamkar mai cutar kashewar duk wani aiki da take yi. Aiki kawai take yi amma jikinta babu wani ƙarfi, haka fuskarta babu wani sukuni, bare yar walwalar da ta samu kwana 2. Yanzu ma wanke-wanke take yi, zuciyarta ta yi nisa a tunani har bata san da ta tsaya da abin da take yin ba. Har abban Al'amin da ya fito ya kula da yanayin da take ciki, ta dunkule hannuwanta ne ta ɗora a fuskarta. Ya dubi yanayinta ya fahimce ta, ta yi nisa a cikin tunani har ya kai bakin ƙofa yana waiwayenta. Ya so ya tambaye ta me yake damunta haka, sai kuma ya hango Ummi tana ƙoƙarin fitowa, sai kawai ya juya ya fice abinsa. Ya san dai duk damuwar da yarinyar take ciki ba zai wuce tana da nasaba da irin takurar da Ummi take mata ba. Shi kam yana jin tausayin yarinyar sosai, yana kuma jin yadda take kulawa da gidan. Tun kafin ya ƙarasa fita ya juyo Ummi tana cewa, ke kuma wani irin iskanci ne zai sa ki sa kaya a gaba kina kallo? Da wani irin tunanin ki na iskanci, kwanan nan na ga wasu take-taken kike, idan ba za ki iya ba kawai ki koma daga inda kika fito. Bai karasa ji ba ya fice. Ramla ta firgita kamar wadda ta farka daga bacci. Duk abin da Ummi take faɗa mata ba abin da ya fi ciwo kamar kore-karen da take mata na yi mata kuma cikin 'yan kwanakin nan. Ba dama ta yi mata wani ɗan laifin sai ta ce mata idan ba za ki iya ba ki bar gidana. Yau da yake zuciyarta a kusa take, tana gama wanke-wanke sai ta soma haɗa kayanta. Ta gama tsaf ta samu Ummi a falo ta ce, to anti Ummi, ki yi haƙuri idan wani abun na yi miki. Kafin Ummi ta ce wani abu, abban Al'amin ya shigo. Ummi ta ce, au, tafiyar zaki yi? To Allah ya raka taki gona. Take abban Al'amin ya fara faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Daga ƙarshe dai ya ce wa Ramla ta mai da kayanta, babu inda za ta, idan lokacin tafiyar ta yayi shi da kansa zai ce ta shirya ta tafi. Yana ji Ummi tana cewa, kai ka kawo ta gidan ko ni na kawo ta? Na ga alamar wannan yarinyar akwai abin da yake ranka a kanta. Yana jin kalmar da ta faɗa ya juyo a fusace. Kwarai kuwa, duk abin da mahaukaciyar zuciyarki ta yi tunani to haka ne, akwai abin da na shirya a kanta ɗin. Idan kuma kina son sani sai ki sa ido da ke da duk wani abu naki, ko kuma abin da na ce a yi dole a yi shi shashasha kawai. Ya shige cikin ɗakin saran shi a ɓace. Ita kam Ramla wannan hukunci da abban Al'amin ya yanke bai mata daɗi ba, domin ba za ta taɓa yi masa gardama ba, amma ta jima da fuskantar anti Ummi kishi ne kawai ke ƙwarzabar zuciyarta. Don haka duk irin waɗannan maganganun ba ta yi sai ta ga abban Al'amin yana gari, shi yasa take yawan yin taka tsantsan ta yi wani abin da zai haɗa ta da shi ma, don yawancin ayyukan da take a tsakar gida kafin ma ya fito ta gama. To amma duk da haka hankalin Ummi ya ki kwanciya a kanta. Abubuwan sun zame mata zafi biyu, ko da ta koma ba abin da ta yi face haɗa kanta da gwiwa ta soma kuka. Ranar dai gidan haka aka wani babu wani mai walwala. Imam yana kwance ne a cikin ɗakinsa, duk da ba bacci yake yi ba, amma ya kasa samun kuzarin da zai fita. Tunani ya yi wa zuciyarsa yawa, abubuwa sun yi wa kansa zafi matuƙa fiye da zatonsa. A yanda ya ɗauka da zarar ya shiga garin Katsina zai iya mantawa da duk wani abin da ya shafi Kano. To amma yau gashi har kwanan shi 2, amma ya kasa samun sauƙi, har ya yanke wa zuciyarsa cewa soyayyar Ramla ba irin soyayyar da ya saba yi bacci a can baya. Soyayyar Ramla ba sha'awa bace kuma ba hange ba ne.
Ita soyayya ce ta gaskiya wadda ba ta da ƙarshe. Ya yi imani da cewa yadda yake jinta cikin bugun numfashinsa, ba shi da wata sauran dabarar cire ta a ransa. Gashi ya kasa tattaunawa da wani, ko da Habib ne, ko ya samu wani sassauci daga haka. Ya dai san shi kaɗai ya cancanta da ya cika wa Ramla alkawari. To amma damar hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. Ba zai taɓa samu daga gare shi ba, domin duk wani yunkuri da zai yi na tabbatarwa da hakan dab yake da ruguza duk wata alaƙa da ke tsakanin shi da iyayensa. Anisa ce take ta kwankwasa masa ƙofa, yadda ya nisa a tunani bai ma ji ta ba. Har sai da ta shigo ta zauna a gefen gadon. "Yayi Imam, me ke damun ka ne haka?" Ya yi sauri ya kakali murmushi, sannan ya miƙe ya zauna. "Nothing, Anisa, me kika gani?" Ta girgiza kai. "Gaskiya ban yarda ba, ba kuma zan yardan ba. Gaba ɗaya ka canza, ka fi so ka zauna kai kaɗai. Dubi fa yanzu cuta kusa, amma tun daren jiya kana zaune a ɗaki. Ni da gaskiya zan faɗa wa mom, idan ma waje za a fita da kai ka ga dokta, gaskiya gwara a fita da kai ka gan shi." Ya ce da ita, "Kada ma ki faɗa musu, don ni ba ciwo nake ba." Ta katse shi da cewa, "To ko ba ciwo, yayi Imam, akwai abin da yake damun zuciyarka, kuma ko ban faɗa musu ba za su gani da idansu. Maganar gaskiya, ni fa tun da nake ban taɓa ganin ka a yanayi da na ganka a yau ba. Idan ma akwai wani matsala a zuciyarka, ka faɗa min mana. Ya Imam, kai ne faɗan uwan da na fi shakuwa da shi a cikin gidan nan. Kai nake faɗa damuwa ta, ka faɗa min taka mana. Kai nake da hope akan duk abin da nake so zaka tsaya min akai. Ta yaya hankali na zai kwanta ina ganin ka cikin irin wannan halin?" Yadda ta ga yayi shiru yasa ta miƙe, ya sa hannu ya zaunar da ita a gefensa. "Tabbas akwai matsala, yar uwa, kuma ba matsala da ta shafi lafiyata ba ce, amma da sannu zan faɗa miki. Kuma abin da nake so da ke shine ki riƙe min sirri na kuma ki kwantar da hankalinki." Ta ce da shi, "To ni yanzu sai yaushe zaka faɗa min?" Ya ce da ita, "Ke dai ki bari mana, tunda na ce zan faɗa miki ai zan faɗa ɗin." Cikin muryar shagwaba ta ce, "Ni dai yayi Imam, ka san bana son jin rai, kawai ka faɗa min, na yi maka alkawarin daga baki na dai babu mai ji." Ya ce da ita, "Promise?" Ta rage masa hannu ta ce, "I promise, yayi Imam, daga baki na dai babu wanda zai ji." Gani yayi shiru ya sa ta ɗan jijjiga hannunsa ta ce, "Please and please, yaya Imam, inform me what is wrong with you." Ya so wa bata labarin tun ranar da ya fara ganin Ramla, tun daga ranar da suka fara haɗuwa zuwa yanzu, da yadda yake jin ta a zuciyarsa game da ita, da kuma burin da yake ɗauka na son cika mata alkawari. Shiga jikinsa Anisa ta yi tana kuka. "Ashe kai ma yayi Imam kana da irin burina? Na san ka, na san irin zuciyarka yaya Imam, yadda kake da lafiya akan abin da take so da wuya a samu sassauci, amma zan taimaka maka a kowane hali kuma zan zamo mai goya maka baya. Yana share mata hawaye ya ce, "Kin taɓa jin soyayya ne?" Ta girgiza kai ta ce, "To ta ya aka yi burinmu ya zama iri ɗaya?" To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.